Yawwa.
Jin kunya.
Yawwa.
Maganan rabuwan aurenka yana ta trending a social media. Muna ta gani an ce genotype ne, an ce ba genotype ba ne, an ce kaza, an ce kaza. To waƙa dai a bakin mai shi ya fi daɗi. Genotype ɗin ne hakan ne?
Kin san
Na rubuta na aji a gefe. Alaƙan ku da Rarara. Shin Rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙar ku take? Baka shiga ƙungiyar Triple R ba. Ka daɗe a harkan fim, ka daɗe a masana'anta, amma akwai masu tasowa yanzu. Kai on your own, kana taimaka musu gurin su ƙara su ma su samu fili su yi abin da ku kuka yi, kuna taimaka musu ku sa su akan hanya su yi yadda ya kamata. Me kuke yi a matsayinku na ku da kuka daɗe a cikin wannan?
Eh, da
Wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka har da ɗan zage-zage. To menene alaƙar ku? Me ya kai ga haka? Me ya haɗa ku? Sai kuma me ya sa ma baka tanka wannan bidiyo ɗin da ya ba? Ewa. Akwai lokacin da aka yi ta raɗe-raɗi har ya zama problem a yanan gizo na cewa wai ka ce kai ka koya ma gayin Kaduna wanka. Ni kam kai ka faɗa da gaske ko kawai wani ne ya ƙiyasta labarin shi ya fara yaɗawa? Wane ne babban amininka?
A yanzu dai
Jarumai da yawa suna shiga harkan siyasa. Kai gaskiya hardly a ganka a abin siyasa ko kana harkan siyasa ko kana promoting wani ɗan siyasa. Menene dalilin haka? Shi ya fi na daman da kake yi a cikin shi. Ka samu ɗaukaka sosai a harkan fim.
Ita ce silar ma wannan duk abubuwan ai.
Eh, gashi nan duk mun san ka, mutane sun san ka, mutane suna jin daɗin ganin ka.
Sosai kam.
Kun daɗe kuna aiki da Ali Nuhu tun a baya. Yaya alaƙar ku take a yanzu? Tun daga ka fara fim zuwa yanzu, ka taɓa yin da na sanin shiga fim ko ka taɓa yin wani fim da ka ji kai dama na sani ban yi wannan fim ɗin ba?
To da farko za mu ci assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkamu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. A idan ku biyo mu a cikin wannan bidiyo za ku ga yadda muka yi babban kamu, wato muna tare da ɗaya daga cikin manyan jarumai kuma zakakurai wanda yake da farin jini a masana'anta ta fina-finan Hausa na Najeriya, wato Adam A. Zango. Inda mutum ne wanda yake da masoya a cikin Najeriya da wajenta ma, don a faɗin duniya baki ɗaya duk inda Hausa ke yawo to za ka samu wannan bawan Allah yana da masoya. Ba kuma komai ya ja masa hakan ba sai da yin halayyansa, ƙasƙantar da kai, nuna shi ba kowa ba ne, iya mu'amala dai da sauransu. To don haka kamar yadda muka fara sa muku wasu tambayoyi da ake masa waɗanda muka fara sa muku ka ji da wasu ma wanda ba mu sa muku ba duka, idan kun biyo mu cikin wannan bidiyo za mu haɗa ku da ita wannan baiwan Allah da kuma shi wannan jarumi ku ji yadda ta kaya. Na san za ku so ku ji abin da muke ɗauke da shi gabaki ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Da haka muna fatan za ku gyara zama sosai. Kada ku manta da yi mana like akan bidiyon, kada ku manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu kafta mu je zuwa farko. Masha Allah.
Sunana Aisha. Jama'a barkanmu da warhaka. Sunana Aisha Shatima daga nan tashar DRTV. Yau na zo muku da babban bako. Shahararren ɗan fina-finan Kannywood ne, producer ne, director ne, mawaƙi ne kuma songwriter ne, mai suna Adam A. Zango. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
A taƙaice, zaka iya gaya mana a yaushe ka fara fim?
Eh, na fara fim tun 2002.
2002, gaskiya an daɗe.
Sosai kuwa.
A cikin ka daɗe kana fim, a cikin duka fina-finan da ka yi, wanne ne ka fi so?
Wanda jama'a suka fi so.
A'a, kai naka, kai da kanka. Ai kowa idan yayi abu zai ji a'a ni wannan ya zauna min, ni wannan shi nake so.
Eh, kin san akwai fina-finai na personally na kamfani na, akwai kuma na sauran producers.
To mu fara da na kamfanin naka.
A fina-finan da na kamfani na, gaskiya wanda ya fi zama zakara shine Ahlul Kitabi.
Ahlul Kitabi. Gashi ban kalla ba balle mu ɗan taɓa.
Kinga laifin ki ne tun da zan zo ai sai ki kalle su duka.
Ai suna da yawa ne, na duba na kalla, ai mun daɗe muna kallon ka.
Eh, to ya
Wannan ɗin ne dai ba a samu an kalla ba.
To.
Ka yi aiki da jarumai da dama, da maza da mata. Wani jarumi ne ka fi son aiki da shi tun daga abin da yake son yi yake?
Yawwa, yake yi a rayuwarsa.
To, ga masu son kallon ka, kana ka ce akwai fina-finai har yanzu masu zuwa. Akwai wani hit da yanzu za mu jira zuwan shi kwanan nan da za ka saki mana?
Insha Allah kuwa.
Gashi kuma ba za ka iya gaya mun, sai dai mun gani.
Sai dai kun gani gaskiya, saboda ta iya yiwuwa title ne. In na faɗa ma title zan iya faɗa, to zan iya canza title ɗin.
Okay.
So shi yasa kar kai faɗa abin da kuma ba zai amfane ka ba, ko kuma daga baya ka zo ka canza shi. Title yana hawa fim ne a lokacin da ka gama editing. Ta iya yiwuwa kana cikin wannan sai ka ga title ɗin bai ba. Maybe a cikin kalaman wasu a cikin fim ɗin za sai ka tsinci wani title da ya fi wanda kai ka sa wa fim ɗin. Shi title kafin a kai ga fim ya fita kasuwa sunan shi working title. To ta iya yiwuwa ka bar shi, za ta iya yiwuwa ka canza. Kawai su jira insha Allahu za su ga blockbuster.
Ai, ya ɗauka tun da aka rubuta ake sa. Mu jira ta zuwa yaushe?
Kafin shekarar nan ya rufe.
Gama
Kwarai kuwa.
Akwai lokacin da a yanar gizo aka dinga attacking Hadiza Gabon a show ɗinta cewa bata sa hotonka ba, ta sa sauran hotunan jarumai. Kai abin yayi affecting ɗinka ko kawai mu ne masoya masu magana?
Masoya ne kawai abin ya dame su.
Kai bai dame ka ba kwata-kwata?
A wani dalili?
Baka ga aibu a ciki ba?
2002 zuwa yanzu ai ba wasa ba ne.
Jiya ba yau ba.
Ba wasa ba ne. Dan a wannan abun kawai bata sa hoto shi kenan sai ya zame min damuwa. Na je wurare da yawa na karɓa, har London na je na karɓa award. Me yasa program na Hadiza Gabon zai dame ni wai bata sa hoto na ba? Masoya ne kawai abin bai musu daɗi ba kuma suke ganin cewa bata yi daidai ba saboda su a nasu tunanin. Amma ni bani da dalilin da zan ce ta yi kuskure dan bata saka hoto na ba. Ra'ayi ne, rayuwa ce. Ka yi da wanda kake son ko kuma ka yi rayuwa da wanda yake son ya yi rayuwa da kai, ka yi abota da wanda yake son ya abota da kai.
Kai da shi.
Shine idan ta yi wani abun wanda ni na ji ciwo, sai in ɗauki mataki daga wannan lokacin, na san matsayina a gurinta. Amma wannan sam bai canza min komai game da ita ba. Sai dai ita abin ya canza mata da yadda muke da ita. Saboda tana ganin kamar da gangan aka yi mata wannan abin ko kuma ni nake sakawa. Eh, so amma ni babu wani canji. Yadda na san Gabon nake kallonta har yanzu haka nake kallonta. Ba ta yi min laifi ba don ta yi wannan abin. Ki rabu da masoya, duk abin da su yi su yi. Ba ka ce musu ku bari, dan ko ka ce ku bari ba su bari ba.
Kowa abin da yake son yi yake.
Yawwa, yake yi a rayuwarsa.
Kana da masoya da dama. Wani saƙo za ka ba ma masoyanka?
Eh to, su masoya abin alfahari ne. Mu kuma 'yan adam ne kamar su. So muna iya yin kuskure. Abin da na fi so masoya na su gane, ko in ce masoyanmu gabaki ɗaya, su gane cewa 'yan adam ne kamar su. Kawai muna yi wani ɓangare ne da muke yin abin da ido yake zuwa kanmu, kuma mu muke nema, mu muka saya da kuɗinmu, mu muke promoting dan a so mu. So idan hakan ta faru, akwai abubuwan da ake yi mana kuɗin goro. Wani mutum ɗaya zai yi kuskure a cikinmu, ko mace ko namiji, amma sai a haɗa mu duka a ce 'yan iska ne, kaza ne, kawalai ne, 'yan luwaɗi ne, mazinata, fasikai ne, irin waɗannan abubuwan. Mutane su sani cewa za su tsaya gaban Allah. So wanda ba wannan sunan bai kamace ce shi ba kuma ba shi ya aikata laifin nan ba aka liƙa masa, akwai hisabi. Komai na duniyan nan Allah sai ya yi hisabi a kansa matuƙar ka furta kalmar da mutum kai ba gani da idonka ba, sai ka je ka furta a midiya ko kuma ka je wani guri kana faɗa, za ku tsaya a gaban Allah. Adalci shine wanda ya laifi a bashi da laifinsa, wanda bai yi laifi ba a ɗauke masa wannan laifin a kansa.
Shine kawai abin da ni zan iya cewa 'yan kallon mu su riƙa mana adalci kullum. Duk sanda aka yi min irin wannan tambayan, abin da na fi buƙata kenan, adalci. Kar mu zama na cewa saboda Allah ya yi mana, ya ɗaukaka mu, ya ba mu dama, ya zama na kuma baka yi laifi ba, a ɗauki laifin a yaɓa maka, ba daidai ba ne. Kowa ya laifi, shi kaɗai ne laifinsa. Laifin ɗa bai shafan uba, laifin uba bai shafan ɗa.
Anya a arewan nan dai da muke zaune?
Kwarai kuwa.
Ai da an yi kawai laifin wane ne ko laifin wane ne, duk an taru an zama
Shine rashin adalcin. A gurin Allah ba haka yake ba, a duniya ne hakan.
Gaskiya. To su kuma maƙiyanka masu zagin ka babu dalili. Ba su san ka ba one on one.
Ai su in kina jin ana gishiri, gishiri ko magi, su ne. In babu su, ta ina zaka zage ka ce na yi wannan, suna ta zage saboda wannan fim ɗin bai kyau ba, kaza da kaza, to gobe sai ka zage.
Ko sai ka ƙara ƙwazo da ƙara
Idan ka yi abin da zai burge su. Idan kuma babu su, ba ma wanda zai ce maka abu kaza da kai bai kyau ba. Misali, zan iya fitowa daga gida, sai in bayan wando na, farin wando les sai na saka, sai in zauna a kan miya ko wani abu, gawayi ko wani abu. Idan masoyinka ya gani sai ce, "Shege Adamu, kun ga wani sabon wanka, har wani baki baki ne a wandonsa, wani sabon wanka ne wannan." Makiyinka kuma ganin ka zai ce, sai kwala ma kira ya ce, "Banza kawai, kazami, tafiya ma kake, ga wandonka nan, kaza da kaza." So a wani lokacin in ka duba, dole ka koma ka canza. To idan baka da maƙiya, zai gaya maka? Su maƙiya suna ba da gyara ne saboda abin da ke zuciyarsa a kanka ƙiyayya ne. Ta haka ba sa buƙatar su ga wani kuskure su shiru. Kawai faɗa masoyinka ne ke ganin kuskure ya shiru saboda baya so ya ba da kai.
To amma Hausawa sun ce mai son ka shi ke gaya maka gaskiya. Ba gaskiya ba ne?
Ya masu makiyinka ya fi gaya maka gaskiya fiye da mai son ka.
Maƙiyinka zai gaya maka har da wanda baka sani.
Har da wanda baka sani kana yi ba za ka fata. So idan kana da hankali, in ka kar ka sauraron maƙiyanka, in suka faɗa abu ka tsaya ka duba ka gani, to wannan abin a ina na yi shi, a ina ya faru, a dama haka nake, sai ka gyara. In ba haka ba, za ka ce ba za ka kula ba, za su baka bukatan su, za ka yi ta yin mistake, babu wanda zai gaya maka. Wannan su ne gishirin zaman duniya da a duniya.
Gishiri har da magi.
Kwarai kuwa.
Akwai lokacin da a yanar gizo aka dinga attacking Hadiza Gabon a show ɗinta a jin kunya.
Yawwa.
Maganan rabuwan aurenka yana ta trending a social media. Muna ta gani an ce genotype ne, an ce ba genotype ba ne, an ce kaza, an ce kaza. To waƙa dai a bakin mai shi ya fi daɗi. Genotype ɗin ne hakan ne?
Kin san ba zan iya zancen na a media ba saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure, ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba Hausan ma ya bace mu.
To tunda dai baka ansa ni ba, bari in ɗan ƙara taɓawa. Still akan magana aure. Ka ce ba yau aka fara ba. Ka ɗan yi aurarraki ya kai guda shida ko bakwai. To dukkaninsu za a iya cewa tunda kai ne ka yi problem ɗin daga kai ne, ko kuwa har yau ba ka yi dacen mata ba ne ba?
Duk daga ni ne.
Ya yi kama da jira kake yi landing ka ce daga kai ne.
Daga ni ne mana. So ai abin da za ka faɗa mutane su riƙa ƙaryata ka.
Yanzu kana da masoya nan na rubuta na aji a gefe. Alaƙanku da Rarara. Shin Rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙar ku take?
Aboki ne.
Abokin aikinka ne. A haka kuka fara?
A'a, ai da ni na gaya miki tun lokacin da na shiga harkar, ai baya cikin harkar. Kuma shi da ya shigo harkar ba harka yake ta fim ba, waƙoƙin siyasa ne. Saboda haka ni farkon alaƙa ta da shi a matsayin Fan ɗina ya zo, masoyina ne. Tun kafin ya kai matsayin da yake yanzu, tun kafin haɗu da shi ana ma zuwa a ce ma ai wannan wani mawaƙin siyasa dan lokacin waƙarsa da ta yi suna har aka iya gane shi, kamar waƙar Ruwa Baba ne ko menene, wata waƙa dai da yayi a Kano lokacin kamar
Yaba Baba Buhari?
Ba Baba Buhari ba. Kamar Shekarau, kamar Malam Shekarau yayi waƙar. Ita ce wanda ta yi aka fara zancen shi. So ana zuwa ana ce ma wannan mawaƙin nan da ya waƙar kaza da kaza, wallahi fan ɗinka ne, yana son ganin ka. So a kwana a tashi, wata rana ya samu dama ya zo har gidana, muka gaisa. Shikenan dangantaka ta ƙullu. A tafe a tafe sai zama abokina. Kin san Bahaushe ya ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
Haka.
Eh, to mu ne manyan a lokacin, shi kuma da kuɗinsa. So ba mu da yadda za mu yi, in Allah ya ɗaukaka kai baka wani matsayi, kowaye kai, sai ka yi biyayya ka zauna lafiya.
Haka take. To alaƙar abokantakan na har yanzu tana nan?
Har yanzu tana nan.
Har gobe.
Duk wannan hayaniyan da mutane suke wannan, ai shi in za ka yi rigima, ka yi tsakaninka da Allah akan gaskiya.
Shi rigima akwai na tsakani da Allah?
Kwarai kuwa.
To fa.
In ka yi dan Allah, so wata rana za a waye gari idan ka gano cewa akwai kuskure a wannan ƙiyayyen, sai ka dawo da shi soyayya. Idan kai ya wuce gona da iri, sai kuma gano mistake ɗinka, to ka iya zuwa ka ci gaba da abota da wannan wanda kuke rigimar yana wahala.
Gaskiya.
Shi yasa aka ce in za ka yi so ka yi dan Allah, in za ka yi ƙi ka yi dan Allah. So idan ka yi dan Allah nan, so idan da gano gaskiya, ka zauna lafiya. Shikenan sai ka koma kuskuren da na yi, na ɗauka kaza ne kaza ne, shi yasa ni ma na ɗauki gaba da kai, yanzu gaskiya ta mu ci gaba da abotan mu. To amma idan ka ci mutuncin mutum a lokacin da kuke rigima, ka ci mutuncin sa, ran da ka gano gaskiya ba za ka iya komawa ba, sai ya zama sirikinka.
Haka.
Wannan shine rayuwa.
Ka koma kana jin kunya.
Yawwa.
Baka shiga ƙungiyar Triple R ba.
Ai mu muka fara yin ta kafin a canza mata suna.
Au haba.
Kwarai da gaske.
Me sunanta a da?
1313.
Okay.
Mu muka fara yin ta. Bayan mun yi ta aka gama, shine lokacin Bola Ahmed Tinubu na farko. Muka ba da gudunmawa, muka yi da abin da za mu yi. Yanzu an dawo yi na biyu ne. So kuma kin san kowane lokaci a rayuwa kana sara ne, kana duba bakin gatarinka.
Haka ne.
Yawwa, so akwai abubuwa da suka faru a baya waɗanda su suka hana ni yanzu in ba ma Triple R ba, kowace ƙungiya ma ka kawo min, me ake cewa, ka kawo min, na Hausan ya ɓace mun.
Tallan kai, invitation.
Kaman zawarci, yawwa, invitation. Ka kawo min ka ce kana buƙatan kaza, ba zan yi ba. In fact, wannan shekaran ban tsammanin ma zan yi siyasa. Saboda da maƙiyan da na samu a midiya yanzu, mafi yawansu daga siyasa na ɗauko su na taho da su. So zai zo ya wuce, kuma kai abin da ka zo fim ɗin da ka yi, za ka so a ce ka ga mutane da yawa sun kalla.
Sun kalla.
To amma waɗanda suka zama waɗannan maƙiyan naka ba za su kalla ba, ba za su kuma yaba wa wani ya kalla ba. So kin ga babban naƙasu ne.
Gaskiya ne.
So shi yasa nake buƙatar in ware kaina a matsayin na ɗan fim, in tsaya a matsayin na ɗan fim. Siyasa kar in zaɓi mutum ɗaya. In na Kano na ga zan iya APC, in ba shi gudunmawa. Idan Katsina na ga zan iya yin PDP, in je in yi PDP.
To kai ba party ka za ka yi ba, mutum kake
Babu wani party da zan yi. Saboda idan an yi ci, idan fatin ta yi nasara ma, sai bayan shekara 4 za ta dawo ta ce mu zo mu ƙara tallata ta.
Haka ne.
To babu amfanin ka fito ka ce kai jam'iyya kaza kake. Na farko ma, in kika shiga Kannywood, kika samu mutum 1,000 waɗanda suke yin APC, sai kika ce kowa ya fito da ID card ɗin shi na APC, zai wahala ki samu a cikin mutum 1,000 nan ki samu mutum 50 da suke da katin ƙungiya. Amma za ki gansu a midiya kamar za su kashe 'yan sauran jam'iyyun.
To an ce ba abin da kuɗi baya yi ko?
Kwarai kuwa, amma dai Idan 'yan sanda suka tare ka da daddare ka fito yawo, suka tambaye ka, aka je ka ce dan Kannywood ne kai, sai su ce me, mu ga ID card ɗinka. Me yasa bakin ka bai sa kawai sun yarda da kai ba? Sai da shaida.
Sai da Shaida.
So ba ka da shaidan cewa kai ɗan ƙungiya ba a ma san da zaman ka ba. To kaga burin kawai kai dai abin da kake buƙata, a je a karɓo a ɗan ƙirga wani abu a baka, ka je social media kai ta zubar da mutuncinka da girmanka da shekarunka. Ka yi shekara, mutane da yawa cikin masana'antar sun kai shekara 30 da su ma aka buɗe harkar, amma suna tara jijiyan wuya suna zubar da mutuncinsu a kan jam'iyyar da bata san da zaman su ba. Idan ta ci ba za ta taimake su ba, ba ta taimaki 'ya'yansu ba, ta taimaki kowa ba, akan ɗan canjin da da babu ita kana rayuwa. Yanzu kuma ta zo, nawa za a baka?
Kuɗi dai.
Na farko 'yan ƙasa su tsane ka, su zage ka. Babu wani mutum da 'ya'yansa su ji daɗi su ji ana kiran sunan mahaifinsu ana zagi.
Babu.
Duk wanda zai yadda a riƙa kiran shi sunan shi a media ana zagin shi saboda wani abin duniya, bai san me yake yi ba. Shi kuma zagi zubar da mutunci yake yi, ko da a ce ba ka yi abin zagin ba, sai a zo ana kiran ka ana zagin iyayenka, yana zubar maka da mutunci, yana zubarwa da iyayenka mutunci. Kuma yau idan mutum ɗaya ya fito ya zage ka, baka ɗauki mataki akan zagin ba, gobe wani zai ce a an taɓa ma banza ne, ashe ba abin da yake. Wani zai zage, kana zaune za ka ga mutum 100 suna zagin ka. Da mutum ɗaya in ya zage ka, shi kanshi ya san me zai biyo baya in ya zage ka. So wannan darajar da kimar da na yi na bari na shiga siyasa ya lalace, ita nake ƙoƙarin gyarawa. Ba ki ga gemu na ba? So ba zai a ce kullum girma kake yi kuma kana kwaɓawa ba.
Kana komawa baya.
Kana gyara mutuncin ka ya kamata ka riƙa yi, ba lalatawa ba. So.
To, ban bar maganan ƙungiya ba. Ka ce abubuwa sun faru da dama da ya sa ka ce ka bari. To, ko da ɗan kaɗan ne za ka iya taɓa mana ɗan su me da me suka faru?
Eh, ba na son yi magana akan wannan saboda lokacin da na amayar da abin da ke damuna, na riga na amayar da shi.
Ya wuce.
So yanzu in na sake yin wani, ni ma ba daɗi nake ji ba. Ina zaune a gida in ga in shiga media kawai in ga ana ta kiran sunana ana cewa an cuci wane, bai kamata ba, kun cuce shi yasa kaza.
Zage zage.
Ni ake yabawa, amma wallahi la'azimu ba daɗi yake min ba. Saboda kiran sunanka kullum mutane su ta kira, wato ba abu ba ne mai kyau. Shi yasa shi wato abin da baki sani ba shine shi kiran sunanka ko akan alkhairi ne.
Akwai mai kyau ai.
Kai aura ɗinka ba zai zama abin da in kai kana alfahari da shi, amma ko bacci kwanta sai ka ba da labarin mafarkin da kai da yawa. Saboda kiran sunan, wannan ya zage ka, wannan ya yabe ka, wannan ya zage ka, wannan ya yabe ka. Bakin ɗan adam masifa ne. Ko da a ce yabanka ake yi, wannan kiran sunanka da ake yi ba abu ba ne mai kyau.
Amma bayan duka wannan shekara ai ya kamata a ce ka saba.
Eh, wato ni kin san wani abu ne? In ana kamar da zai kika tambaye ni kin ce ina da na sani. Har yanzu ina kallon kaina a ce da za a yi converting ɗin ɗaukaka na ya koma ta wani ɓangare. Da ana haka da zan so a cire shi daga cikin harkar fim a sa shi ta wani ɓangaren.
Ta wani ɓangare?
Ko a noma ne.
Ba wanda ka ɗan yi tunani.
Kin ga yanzu idan noma ne, ai sarkin noma za ki kira ni.
Gaskiya.
Kin gani?
To waƙa fa?
Eh, azin kamar
Waƙa ai kai mawaƙi ne. Kai waƙoƙi da dama masu daɗin gaske. To inda a ce za ka bar sana'ar fim, ba za ka ƙara komawa waƙan?
Duka duk tafiyarsu ɗaya ne. Ai ba a canza wa tuwo suna. Showbiz ne duka. So duka wani abu ne wanda yau za ka yi daidai, gobe ka yi ba daidai ba. Shi kuma ɗan kallo bai da gwani. Kawai gwaninsa wa ya fi iyawa a wannan shekaran ko a wannan zamanin. Waye bai iya ba, waye ke kaza, waye ke kaza. Saboda me? Saboda yana zai ja in kana kallon fim akwai jarumi, akwai mataimakin jarumi, akwai extras, akwai uba, akwai uwa, akwai producer, akwai director. Maso waɗanda suke alfahari da fim ɗin, waɗanda kuma Kai da ka fito a ciki, in da ba a rubuta ba, ba za a saka a fim ɗin ba ma. So idan an rubuta kuma, wa ya rubuta? Saboda haka kowa yana da credit ɗinsa da iya gudunmawan da ya bayar a ciki. Sannan idan aka kalli fim ɗin, za a yaba wa mutane da yawa, ba kai kaɗai ba. So kowa zai sunan shi zai fito a cikin credit ne bayan fim ɗin ya fita kasuwa. In ka yi abin yabawa, a yaba maka. Saboda wasu 'yan kallon ma suna kallon abin da ka fito a cikin fim ɗin, su gani suke yi haka halinka yake.
Gaskiya.
So shi yasa ni gabaki ɗaya sai suke ɗauka na bai bai. Sai wannan soyayyen da suke gani da kalaman nan.
Haka ne. Sharukan ɗin Kannywood.
Haba, ai sun kama gaibu.
So a gaskiya ba haka kake ba?
Ba haka nake wallahi.
Kai, baka kyauta ma masu kallo ba da ka gaya musu wannan maganan. Ka bar shi kawai a yanda suka runguma, kowa ya ɗauke shi a haka.
Ai gaskiya ne, saboda A riƙa ɗaukan ka a mai kuɗi kuma talaka ne, ganganci.
A amma harkan kuɗi daban, harkan soyayya daban.
Eh, a wani miki misali ne. Ka fito a mai kuɗi kuma ka fito waje ana ce maka, ana maka wannan kallon mai kuɗin na fim kaza. Ganganci ne, saboda ba ka da abin da zaka iya ɗauka ka ba waɗanda suke maka wannan kallon. Kin gane? So dan na fito a fim ina kuka, ina yi wa mace kuka, ina kaza, bai zama lalle a zahiri haka nake ba.
Yanzu a zahiri baka taɓa ma kowace mace kuka ba?
A na taɓa yi mana.
Aho, ai na ɗauka ko baka taɓa ba.
Amma ai yadda suke ɗaukan abin ne yana wuce misali.
Bai kai haka ba.
Saboda wata za ki ganta wallahi ta narke ma da soyayya, amma kuma idan misali ka yi accepting ɗinta, kuna tafiya a hakan, kuna tafiya haka, tunaninta wannan abin da kake a fim shi za ka riƙa mata.
Shi za ka mata a zahiri.
To kana sabawa sai ta ga cewa ashe na yi kuskure, sai ka fara ganin canji, dama ba haka kake ba, ashe kaza da kaza, irin wannan abubuwan. Har a kai ta kowane fanni ina samun irin waɗannan matsalolin.
Zan dawo wannan, na rubuta na aji a gefe. Alaƙanku da Rarara. Shin Rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙar ku take? Ka daɗe a harkan fim, ka daɗe a masana'anta, amma akwai masu tasowa yanzu. Kai on your own, kana taimaka musu gurin su ƙara su ma su samu fili su yi abin da ku kuka yi? Kuna taimaka musu ku sa su akan hanya su yi yadda ya kamata? Me kuke yi a matsayinku na ku da kuka daɗe a cikin wannan?
Eh, da na yi amma na daina.
Menene dalili?
Saboda mutane da yawa suna kallon yadda a kudancin Najeriya ake taimakawa artist suke kaiwa ga wani wuri. Su suna signing artist ne don su yi amfani da shi su samu kuɗi ko abin da suka kashe masa su samu riba. Mu kuma a nan dan Allah muke yi, babu sisi, babu abin da mutum ya maka a rayuwa. Kawai idan ka ga yana da talent, ka ɗauko shi ka ba shi gudunmawa, ba dan wata rana ka yi amfani da shi ka samu abu kuɗin da ka kashe masa wajen promoting ɗin shi ba. So a lokacin da na yi dai, akwai artist da yawa waɗanda na ba gudunmawa, amma ba tsayawa nake akan artist guda ɗaya in ce shi zan yi ta promoting ba, saboda ba signing ɗin shi ne ba. So babu yadda za in tsaya kawai in ta ba shi gudunmawa bayan na san akwai inda zai je ya zama na cewa ni kaina ba ni da mutunci a gurinsa. So idan na ɗora kamar matattakala ne, a ce sai ka taka matattakala 100 za ka je guri kaza. Idan na yi pushing ɗinka ka je gurin 20, sai ka ƙarasa sauran.
Ka bar shi ya ƙarasa.
Eh, in ka samu wani a gaba ya tallafa maka ka ƙara gaba, fine. In baka samu ba, ni iya inda zan iya maka kenan.
Kayi naka.
Shikenan.
To amma ka ce ka daina, me yasa ka daina?
Eh, saboda ɓacin rai. Eh, ba shi da wata rana a ce abin da kake buƙata a gurin wanda ka taimakawa shine credit. Lokacin ba credit din ba wai ya fito ka ce a ni wane ne ya taimaka min, a'a.
Oh my God.
Kamar yanzu inda nake a nan, idan kika yi min tambayan cewa waye wani mutum ne a cikin masana'antar ya bani gudunmawa, to a nan kake bukatan wanda ya taimake ka yana kallon ka a gida, yana so kuma ya ji sunan shi a bakin ka, saboda ya san me ya maka, kai ka san me ya maka.
Ka tuna da shi.
So idan har zaka iya ɓoyewa, shi ake kira butulci. Butulci ba komai ba ne. A lokacin da zaka faɗi mutum dan a yaba masa abin da ya yi na ƙoƙari, sai ka shiru, sai ka ki faɗa, ko ka ce baka da ubangida, ba wanda ya taimake ka, babu kaza. Shine babban kuskuren. Idan da a ce idan na pushing ɗinka ka zama wani abu, ka siya min mota ne, ko ka riƙa bani kuɗi, ko ka riƙa wani, to shine rai zai riƙa ɓaci. Ni ba shi ba ne. Credit ɗina a lokacin da aka yi maka tambaya ka bani credit ɗina shine burina. Bana buƙatan ka kawo min naira ɗaya, ban buƙatan ki kawo min naira guda ɗaya dan na baki gudunmawa a rayuwa. Amma akwai lokuta da ɗan adam yake jin daɗin kyauta. Shine a haihuwa, maybe a yi masa haihuwa ko birthday, irin waɗannan occasions da za a ce ana yin su once in a while haka. A yi maka haihuwa, sai mutum ya ɗauko ya je ya siya maka kayan yara, aƙalla riga da wando kawai ya kawo.
Ya kawo ya ce ga gudunmawar shi.
Ba ƙaramin daɗi ba ne da wannan al'amarin.
Ya yana da daɗi.
Ko ba ka da lafiya, ya siyo lemu.
Ya kawo maka.
Dan drinks haka ya kawo maka.
Ya dai appreciating abin da kake
Yawwa, to shine yana da daɗi sosai. So amma duk waɗanda ake ta wannan iya wannan ɗin ma, abin da mutum bai da lafiya zaka je ka kashe masa 5,000 ko 10,000, kasawa suke yi. Kai kuma ka kashe musu miliyoyin kuɗi wajen ba su gudunmawa.
Amma dai ɗan adam, ka san rayuwa duk ba a tare an zama ɗaya ba. Idan ɗaya ya yi butulci, ba lallai ɗaya ba. Me yasa to laifin wasu zai shafi na wasu?
Eh, abin da ya sa saboda na yi wa aƙalla sama da mutum 20.
Kuma duka abu ɗaya aka samu.
Babu mutum ɗaya a cikinsu wanda yau zan iya yin alfahari da shi cewa yana girmama ni, yana kaza. Girmamawan kenan. Ka haɗu da sai kun haɗu a wajen aiki ko a titi, sannan ya ce sa na yi ne, shikenan.
Shine kawai.
Amma idan ka tafi, in baka kira shi ba, ba zai kira ka ba. Idan ba gurin shi ka je ba, ba zai zo gidanka ba, ba zai zo ofis ɗinka ba, za ku haɗu, sai dai ku haɗu a titi ku gaba nan, daga mazan har matan. Shi yasa idan ana yin da ana komawa baya, Akwai waɗanda in suka zo, na rantse da naushi za su koma.
Komawa baya. A a a a a amma ai ka riga da kayi, shikenan. Ka samu ladan Ka riga da ka gama naka.
Shi ne kawai. An riga Ai Allah ya yi hikima da ya ɓoye gaibu. Inda ce mutum kowa ya zo, za ka danna play ne kamar TV.
Da abubuwa da yawa ba za a yi ba.
Abin da za ka yi in ya zama ga abin da zai maka. Kin ga wannan dai ki masa Jet Li kawai daga sama ya faɗo ƙasa. Saboda ga yadda zai koma da rayuwarsa kuma ya nuna maka cewa baka isa ba, kuma bayan ka ba shi gudunmawa. Sannan taimakawa masana'antar Kannywood. Wasu za su ce wane bai taimaka ba, wane bai taimaka ba. Shi taimako ba na mutum ɗaya ba ne.
Gaskiya.
Mutane da yawa suna iya taruwa su baka gudunmawa, amma ba lokaci ɗaya suka haɗu ba. Idan ka haɗu da mutum wanda zai iya taimaka maka ya kai ka matattakala 20, sai ka haɗu da wani wanda shi kuma ƙarfinsa daga 20 ɗin nan biyar zai iya kai ka.
Haka ne.
Yawwa, daga nan kuma wani ma haka. To idan ka tashi kiran cewa ga wane da wane da suka taimake ni, kar ka kira mutum ɗaya. Kowa yana so ya ji a lokacin da aka tambaye ka, appreciation ɗinka shine ka kira sunan shi ka ce na gode, wane ya bani gudu, ba sai ka faɗi abin da ya maka ba.
Haka.
Wane da wane da wane da wane. Amma idan lokacin da ka zo akwai kamfanin da suka ɗauke ka, ko nan ka zauna ka zama wani, so su ne overall. Dama da ka zo kamfani kaza suka ɗauke ka suka yi maka kaza, amma irin su wane su wane sun baka gudunmawa, sai kowa ya ji daɗi kuma ya ɗauke ka a matsayin mai godiyar Allah. Saboda Allah subhanahu wataala da kansa ya ce idan baka gode wa ɗan adam ba, za ka gode mun ba.
Gode mishi ba.
To, shi ɗan adam da ke gani, in baka yi sa'a ba, kowane lokaci za ka kasance cikin butulu, kai baka ma san cewa butulci kake yi ba.
Haka ne. Haka ne. Ya aka yi baka shi akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka, har da ɗan zage-zage. To menene alaƙar ku? Me ya kai ga haka? Me ya haɗa ku? Sai kuma me ya sa ma baka tanka wannan bidiyo ɗin da ya ba?
Babu abin da ya haɗa ni da shi na rigima. Kuskure ne kuma daga ni ne.
Ko daga kai ne?
Yes.
A to ni ma dai ban sani ba.
Ai idan kana yin abu, musamman a ce Interview, sai ka kira sunan mutum, ka faɗi wani mummuna abu a kansa, idan ya maida maka da martani, ai bai laifi ba. Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. Ban zagi, babu zagi ko ɗaya. Ina tsammanin ma a interview ɗin da na yi ban yi minti 1 ma ina maganan shi ba.
kana magana
So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa na idan na crossing ɗin line ɗin shi, ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Tsautsayi kuma ya sa na kira sunan nashi. So bai yi laifi ba. Kuskuren shi cin mutuncin da abubuwan da ya faɗa wanda ba ɗabi'a ta bace, ba halayya ta bace, kawai ra'ayinsa ne wannan, yadda yake min kallo a zuciyarsa. Kuma na gode wa Allah, saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. So wata rana zai fasa kanshi, zai buɗe ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa. Daɗin da na ji kenan, saboda yana iya zuwa, za mu iya haɗuwa da shi, mu zauna ni da shi, yana bani shawarwari.
Oh, kuna da alaƙa dama da baya?
Muna da alaƙa ai, babu wani abu da ya taɓa haɗa na rigima tsakana da shi. Rayuwa ce kuma shawara. Duk sanda za mu haɗu da shi, zai zauna da ni ya fara bani shawarwari. Sai dai kawai shawarwarin da yake bani na shi yadda yake son ya yi rayuwa ne. Sai yake ɗaukowa yake ɗora min nima in yi irin wannan. So kin ga ba zai wace ɗabi'a ta ta zo daidai da nashi ba.
Kowa na da
Ɗabi'ar wani ba zai yi kama da na wani ba. Kowa da yadda Allah ya yi shi, kuma kowa da hangen da yake yi a cikin wannan masana'antar. Shi yana kallon ya zan tsaya a iya limit ɗin Kannywood, ya kamata in tsallaka in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. To har ga Allah ni ina da limit na duk abin da nake a duniya. Kuma idan Allah ya bani iko na kai gurin, to babu wanda ya isa ya sa ni in ƙara gaba. Ni na gode wa Allah a iya wurin. Na sani cewa idan ina buƙatar ɗaukaka ta ta ƙara gaba, ta ƙara nisa, sai na tsallaka daga inda na tsaya. Amma sai na bar Allah, sai na bar al'ada, sai na yadda da cewa mutunci na ba komai ba ne. To ina da 'ya'ya, shi ba shi da aure, babu 'ya'ya, ballantana ya tunanin cewa akwai wani abu da ake ƙin aikatawa saboda zuri'a da kuma me za ka mutu ka barwa 'yan uwanka. Ba ma 'yan uwana ba, in mutu in barwa musulmai abin da za a riƙa zagin su da shi ma kadai kuskure ne. So in ana zuwa ƙarshen Kannywood, ina nan a ƙarshen ta na sagale.
Ba ka san ka bashi tsallaka.
Ba na buƙatar tsallaka, saboda Dole sai na bar Allah, sai na bar addini na, sannan zan iya tsallakawa. Ba ni kuma da wannan ra'ayin.
Amma baka tunanin akwai hanyoyin da zaka iya tsallakawa ba tare da hakan da ka faɗa
Babu wata hanya da zan isa in tsallaka wannan gurin ba tare da na bar Allah ba. Kuma duk wanda ya tsallaka ya bar Allah. Bari in miki misali, although ba zan kira suna ba saboda na ga abin da kiran suna Akwai mutane da suka yi irin abin da musulmai ko in ce addini bai so, suna da yawa cikin masana'antar mu.
Gudun kai ya ƙara faruwa.
Na tabbatar da 'yan kallo za su iya pointing ɗin mutanen da suka yi irin waɗannan abubuwan, taɓa mata, kissing ɗin mata, runguma da shauransu. Menene abin daraja ya ƙara musu ko mutuncinsu ya zube? Mutuncinsu ne ya zube a gurin 'yan kallo. Ni kuma wannan gurin da 'yan kallo suke min kallo a matsayin musulmi ne ni mai ƙoƙarin gudun aikata da ba daidai ba. A haka nake so in tsaya da taimakon Allah har in koma ga shi gare shi.
Allah ya baka iko.
Wannan shine fata na, shine abin da nake tsari. Ban san abin da za a iya bani in yi crossing wannan line ba.
Ba abin da za a iya baka kai crossing wannan layin.
Babu shi Wallahi. In kuma kina da so a je ki gwada ki gani.
A'a to, ni dai ban da su.
To.
Amma ba za a rasa masu su.
To su gwada su kawo min wasu billions of naira su gani zan iya crossing wannan line.
A to, already ma tun daga farko ka ce ai ba kuɗin da zaka wannan ɗin da zaka yi crossing.
Babu shi wallahi. Babu.
Ka riga da ka kai matakin da kake so ka kai.
Na kai, na gode wa Allah. Wanda yake ƙoƙarin ya tsallake ya fifi ni, Ni ga inda na tsaya, zai iya zuwa har ya wuce ni ma.
Ya wuce, babu Hasada, ba maganan tsaida wani.
mamaki. Babu. Hasada me? Allah ya riga ya baka, ka kai wuri, kuma wani ya zo sai kai bakin cikin kare wuce ka ko kare kamo ka. A'a.
Okay. So a matsayinka na jarumi, ka daɗe a harkan fim. Daɗewa. Akwai lokacin da aka yi ta raɗe-raɗi har ya zama problem a yanan gizo na cewa wai ka ce kai ka koya ma gayin Kaduna wanka. Ni kam kai ka faɗa da gaske ko kawai wani ne ya ƙiyasta labarin shi ya fara yaɗawa?
Eh, tun a lokacin da abin ya faru na nemi wani ya kawo min clip ko rubutu, kai ko a zaune nake a gurin hira aka yi zancen, ba ma a media ba. Muna hira in faɗa haka, duk wanda ya kawo min ina da har yanzu ƙofa buɗe suke. Duk wanda ya kawo min clip ɗin cewa na faɗa haka yana da kyauta mai tsoka.
To ba kai ka faɗa ba. Haba.
Da gaske.
To ni yanzu in na kawo fa?
Zan baki kyauta.
Za ka ban kyautan?
Kwarai kuwa.
To shi kenan.
Kin san ita rayuwa, mutane kana zaune sai a ƙirƙiran maka matsala. Kana bacci tashin ka za yi, kana ɗaukan wayanka sai ka ga wani abun da kai baka sanya aka yi ya faru ba, ya aka yi ka yi shi, kawai sai ga mutane sun ɗauka.
Okay. Wane ne babban amininka?
A yanzu dai kin san yanayi yana canzawa. Na zauna a Kano, na zauna a Jos, although kin ce a cikin masana'antar Kannywood.
Masana'anta. Eh.
Jamila da Makocila shine amini na yanzu wanda zan iya cewa na yarda da shi 100%.
Masha Allah. Kana yin series, kwanakin nan ma ka ɗan yi series da dama. Amma masoyanka suna cewa idan ka fara, bayan wani ɗan lokaci sai ka tsaya. Mu ba mu ji ƙarshen labari ba, ba mu ga yadda aka ƙare ba, kuma ka katse ma tsakiya, kuma ka ce kana son faranta ma fans ɗinka rai.
Eh, gaskiya ne. Kuma to in suna kallon fina-finan Turai, har yanzu ba a gama Game of Thrones ba, har yanzu ba a gama Prison Break ba. Shi series ba a gama shi, sai dai ka tafi ka huta bayan shekara 1, 2, har shekara 10. An yi, akwai wani fim da aka yi India, Gaddar, shekara 20 da wani abu sannan aka zo aka yi ci gabansa. So ba a gama fim, ra'ayi ne kawai. Kuma ba za ka yi ta yin abu ɗaya, ka yi ta mutane abu ɗaya ba, abu ɗaya, abu ɗaya, za ka samu matsala da su.
Yanzu dai kana cewa ba wai ka daina ba ne, ba wai kuma ka katse ba ne, za ka iya dawowa.
Ban daina ba.
Mu saurare ka a kowane lokaci.
Kwarai, ko a yanzu da ake ake wannan magana, ai series ɗin da na fara shine Farin Wata. Yanzu a wannan shekarar ina ƙoƙarin insha Allahu zan ci gaba da shi. Ta iya yiwuwa shekara mai zuwa in ɗauko Asin da Asin in ce zan ci gaba da shi.
To ya maganan Basaja?
Basaja ai feature film ne, movie ne da bai Shi ma bai ƙare ba.
Shi ya ƙare, ba za a ɗan dawo mana da shi ba? A haba.
Tun daga na farko na ƙarshen kika kalla za ki ga akwai ci gaba.
Akwai ci gaba.
So, kowane lokaci.
To mun ji ka shiru ne ai, mun jira, mun jira, mun jira, ba labari.
Eh, to kin san ba nawa ba ne.
Oh, haba.
Ni jarumi ne a cikin fim ɗin kuma director. Amma fim ɗin Falalu Ɗorayi ne. So idan ba shi ya ɗauko script ɗin ya ce ina so in ci gaba da shi ba, ba ni da right ɗin da zan zo in ce zan ci gaba da shi.
Ka ci gaba kawai.
Zan iya cewa Falalu ya bani right ɗin in ci gaba da shi ɗin. Amma son zuciya ne hakan. Tunda yana nashi ne kuma yana sa ran wata rana zai ci gaba da yin Basajan.
Mashi.
So in na ce masa ya bani, kamar na so kaina ne fiye da shi.
Eh, amma ai dan mu za a yi ba.
Duk da haka.
Mu masu kallo.
Duk da haka ina da fina-finai a gabana da ya kamata in yi, ba zan tsaya tunanin wancan ba.
Kana komawa baya ba. Kwanakin baya can da daɗewa, akwai lokacin
Dan ba allocation ɗin fim ba.
Gaskiya dai. A matsayinka na jarumi, kuma gaskiya kana da fans sosai. Mutane suna son abin da kake so. Wasu mutane suna bibiyan ka sosai. Jarumai da yawa suna shiga harkan siyasa. Kai gaskiya hardly a ganka a abin siyasa, ko kana harkan siyasa, ko kana promoting wani ɗan siyasa. Menene dalilin haka?
Eh to, wasu lokutan waɗannan ba sa zame wa jarumi alkhairi. Kuɗi ne kawai za ka samu.
Kuɗi ai alkhairi.
Amma Eh, idan ka biye wa kuɗi, mutuncinka zai zube da yawa. Amma idan ka haƙura da shi, sai mutuncinka ya zauna a zuciyar mutane. Shi siyasa, duk abin da aka ce zan shiga ciki, a cikin wannan abin akwai mutanen da ba sa so, akwai mutanen da suke so. Akwai mutanen da suna son abu kaza, ba sa son abu kaza. So idan ka je gurin waɗanda su suke son abun, su za su zauna a matsayin masoyanka. Waɗanda ba sa so, ka zama abokin gabansu. In ka tafi nan ɓangaren, misali, in miki misali da siyasan dai. A ce a riƙa gani na a taron APC. So duk jam'iyyun da suke Najeriya sai na sa musu baƙin ciki a ran, saboda tunaninsu ina ma a ce su nake tallatawa nake bi. Daga nan zai wahala a ce an sami masoyin nawa da ba zai ji haushi na akan na je na taimakawa wata jam'iyya, na juya wa tasu bayana, kuma masoyina ne, sai ya koma maƙiyina.
Da shi baya yi ba.
So ni kuma ba ni da wani alfahari da ya wuce ɗan kallo na. A kowane lokaci na fi bashi priority akan sauran abubuwa. Ɗan kallo masoyina, ko mutum ɗaya na yi losing, yana sa ni damuwa.
Ciwo. A masana'antar Kannywood gaba ɗaya, wane ne amfanin da kai da shi ya fi nadaman da kake yi a cikin shi?
Na'am, ƙwarai.
Ka samu ɗaukaka sosai a harkan fim.
Ita ce silar ma wannan duk abubuwan ai.
Eh, gashi nan duk mun san ka, mutane sun san ka, mutane suna jin daɗin ganin ka.
Sosai kam.
Kun daɗe kuna aiki da Ali Nuhu tun a baya. Yaya alaƙar ku take a yanzu?
Alaƙa ta da shi ta fi ta kowa ƙarfi a cikin masana'antar.
Amma ba mu cika yawan ganin ku tare ba.
A fina-finai ko a a normal rayuwa?
A al'amuran rayuwa.
Eh to, kin san lokacin da za aka fiye gani na tare da shi, kafin a ce na nima na girma haka, ina da iyali, na canza gari, yana Kano, ni na dawo Kaduna kusan shekarun da yawa. Ba zai yiwu a ce ana ganin wa idan ba haɗuwa muka yi a set ɗin shooting ɗin fim ba, zai wahala mu haɗu.
Oh.
Muna haɗuwa amma irin ba yawa gaskiya.
So ba ku da personal relationship?
Muna da personal relationship, amma da yake gari ya raba, sai an kira na aiki, saboda za a iya kira na aiki, shi kuma ya riga yana can yana wani shi ma wani aikin. Ba za mu haɗu ba sai mun haɗu a fim ɗaya sannan za ki ganin mu tare, ko kuma in na je gaishe shi, ko shi idan ya zo Kaduna ya kawo min ziyara. So wurare ne da babu, me zan ce, hoto da za a ce an ɗauka an gan mu tare, saboda personal rayuwar mu ne wannan, babu hoto. So mutane a wannan lokacin da ake ciki yanzu zai wahala ce su gan mu idan ba a location ɗin fim ba.
Ne ba za su ga wannan abu. Gaskiya dai. A matsayinka na jarumi. Tsamiya. Okay. A cikin tun daga ka fara fim zuwa yanzu, ka taɓa yin da na sanin shiga fim, ko ka taɓa yin wani fim da ka ji kai dama na sani ban yi wannan fim ɗin ba?
Akwai su gaskiya, akwai fina-finan da na yi wanda bayan na yi su daga baya sai in ji me ma kai ne na yi wannan fim ɗin.
Kaman wani?
Za ki haɗa ni faɗa da mutane.
To na haƙura. Na haƙura. To shi harkan fim ɗin fa, ka taɓa dubawa baya ka ce kai ni da ma na sani na bi wani hanyar ban shiga harkan fim ba kwata-kwata?
Eh ƙwarai, na yi da yawa ma.
Haba.
Wallahi na yi da yawa.
Menene dalili?
To ai kin san in dai kana cikin wannan harkar dama akwai lokacin da zaka shiga cikin wani yanayin da zaka ji me ma ya kawo ka. So amma ni na fi samun irin wannan damuwar ne a lokacin da na yi kuskure kaɗan. Idan na ga duniya ta hauna kawai sai in ga to me ya kawo ni harkar nan. Shi ne kawai.
Amma ka san ɗan adam dama ajizi ne. Ba za ka yi punishing kanka saboda ɗan wani ɗan mistake ɗin da ka yi ba ko?
Eh to, amma ana punishing ɗina ai.
A to kuma haka ne.
Ni ba zan yi punishing kaina ba, amma dai ana yi min, so wani lokaci sai in ji kawai me ya kawo ni ma.
Wani abu ne kake ji da idan ka tuna baya sai ka ji daɗi, okay, wannan harkan fim ɗin wannan ya fito min da abu kaza, ko ya dalilin haka na samu kaza? Menene kake dubawa baya sai ka ji ka ji daɗi, ah, gara da na shiga harkan fim?
Suna da yawa shi ma. Idan na tuna cewa harkan ya bani dama, na samu alfarma, na shiga ko ina ko babu invitation, ina jin daɗi sosai. Idan na tuna cewa harkar ya bani dama da nake iya Taimakawa mahaifiyata, shi ma sai in sami farin ciki in na tuna cewa a cikin wannan harkar Allah ya bani 'ya'ya waɗanda suka zama abin alfahari a gurina, shi ma sai in ji daɗi. Abubuwan suna da yawa waɗanda da na sanin me ya kawo ni bai kai abin da alfaharin da nake da fim ba.
To, amfanin da kai da shi ya fi nadaman da kake yi a cikin shi. Ka samu ɗaukaka sosai a harkan fim.
Ita ce silar ma wannan duk abubuwan ai.
Eh, gashi nan duk mun san ka, mutane sun san ka, mutane suna jin daɗin ganin ka.
Sosai kam.
Kun daɗe kuna aiki da Ali Nuhu tun a baya. Yaya alaƙar ku take a yanzu? Da yawa ne na duba na kalla, ai mun daɗe muna kallon ka. Wannan ɗin ne dai ba a samu an kalla ba.
To.
Ka yi aiki da jarumai da dama, da maza da mata. Wani jarumi ne ka fi son aiki da shi tun daga lokacin da ka fara fim har zuwa yanzu?
Kai, ban taɓa tsayawa na yi wannan. Kin san, eh to bari in ce Ibro.
Ibro marigayi? Haba, kun yi fim tare?
Mun yi fim da shi tare.
Ok. A mata kuma fa?
Aisha Tsamiya.
Aisha Tsamiya. Ok.
To masha Allah, masu bibiyan mu da kallon mu, da fatan idan kuna tare da mu har zuwa wannan guri, kusan duk abubuwan da muka ce za mu kawo muku a wannan bidiyo mun kawo muku har da ƙari. Da haka duk wanda ya saurari wannan tattaunawa daga farko har ƙarshe, na tabbata ya ji yadda aka tattauna kuma ya ƙaru da irin abun da wato ke ciki, kuma ya samu haske, ya samu ilimi akan abun da aka tattauna da wannan jarumi wato a masana'anta na Kannywood, wanda ya haɗa jarumi ne, producer ne, director ne, music writer ne, dancer ne, kai gashi nan dai abubuwa da yawa wanda wato EM wato Adam A. Zango ɗin aka tattauna da shi a kai. Da yawa akwai mutane wanda suke son su ji menene kaza, me yasa kaza, waye kaza, duka. Na tabbata duk wanda ya haƙurin saurara har izuwa inda nake wannan magana, to ya ji me aka ce. Da haka kada ku manta da yi mana liking, sharing, sannan ku faɗa mana a ra'ayinku a comment section domin ci gaba da kawo muku zafafan wato shirye-shirye wanda suke irin wannan da wanda masu kafi su. Mun gode, muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.